Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu live. Tare da mu kuma akwai wato Malam Ibrahim Adam, Malam Guy kenan, yana nan tare da mu. Mu miki sallama right away. Salamu alaikum, Malam Ibrahim.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Fuad Umar.
Ya kake, Malam Guy, ya kuma family?
To alhamdulillah, lafiya kalau muke, Malam Fuad. Ina fatan kana lafiya da kai da iyalai da sauran yan uwa da abokan arziki.
Mu kuma muna nan lafiya, Malam Guy, godiya muke. Za mu have wani discussion ne mai matuƙar muhimmanci a game da businesses. Cikin ƙasar mu America, za ka ga mutanen Ghana, Nigeria, Africa suna buɗe businesses, amma bai jimawa, bai kai kwana na wani shekaran kamar sun kulle. Me ke sa suke failwa? Me ke kawo musu koma baya? Me yasa ba su ci gaba? Shi ne maganan nan, shi ne maganan. Za ka ga an buɗe, in aka buɗe shi farko an cika da kaya, kaya kala-kala, je Dubai, a je ina ne, China, je sai kayayyaki a za zuba ciki, a sai masu kyau kuma America sa ciki, amma bai kai kwana nawa ka zo ka wuce wurin nan an shut down. Ka ganga mai shi mai shagon tana faɗi ka tashi, faɗi ka tashi, faɗi ka tashi. Za mu have wannan discussion muke cause wannan abin, mu take wani education out of it. Duk wanda kake sauraron mu kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ka log on kan wannan site na akwai shirye-shirye mu da lambobin mu da ake doka ya kiran mu. Malam Adamu, Malam Guy, ka san America wato garin kasuwanci ne, inda yake kasuwanci shi ke ci. Bi ma'ana in ka zo garin, in ka yi ka shirya ma kanka wani sana'a na kanka, wani kasuwanci na kanka da za ka yi, to ka fi ci gaba da sauri, ka fi ci gaba da sauri. Eh, domin abin da ya sa zufan da kake yi ko za ka yi duka yana kana zufa ne ka bar ma 'ya'yanka, jikoki da tafakunai, wani rana wata rana su ci amfani abin. Ka gani? Haka kuma ne in ka tafi, in kana aiki kamfanin wani ne, shi kuma kana shirya ma 'ya'yan shi da jikokin shi wannan gobe na su zo su ci amfani abin nan, amma kai ba ka karewa ka cewa aikin nan naka ne, ko ba haka ba ne, Malam Guy?
Wannan gaskiya ne, Malam Fuad.
Shi sa yana da muhimmanci mutum kana samu wani kuɗi, ka yi ƙoƙari ka kafa wani sana'a ta gefe wanda zai zama naka ne, na kanka ne. Haka ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Menene muhimmancin yi haka na, Malam Guy?
To alhamdulillahi, Malam Fuadu Umar, ina sallama karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato idan ka duba wannan abu ne mai muhimmanci, kana yin wannan magana sai ka tuna mani wato da wasu ɗabi'u ko al'adu namu, wanda idan ka kula kamar a gida akwai abin da ake ce ma gayamna. Wato gayamna, idan misali kuna gandu, gandu ya zama na cewar cinka, shanka, suturarka da kai da na matarka mahaifinku shi ke yi, kuna aiki gonar shi. To za a iya samun wata gona ko ɗaya ko biyu, wannan ita ce ma ake ce ma gayamna, wannan taka ce. Wancan wanda kuke yi da gandu ba ka da iko da shi, na mahaifinku ne da sauran 'yan uwanka. Wannan kuma ita gonar wacce za a baka, duk abin da ka noma ka samu, wannan naka ne na kanka, ba tare shi bai da komai a ciki, haka su ma sauran 'yan uwan. To kaga menene ana nuna cewar ana son ka yi naka ne, domin wancan ba kai kaɗai ke da iko da shi ba, ko a matsayin na mahaifinku ne, amma baka da iko da shi kai kaɗai. Kusan duk lokacin da zai yi maka wani abu sai yan uwan za su duba, dole sai an yi masu. To amma wannan idan ya zama na cewar naka ne, kana da iko da shi, duk abin da ka ga dama za ka yi, ka yi wa kanka, ka yi lokacin kana da 'ya'ya, ka yi wa 'ya'yanka abin da kake so ka yi musu. To kaga wannan abu ne mai muhimmanci, amma can gurin za ka yi wa wa'yansu ne, wannan kuma naka ne. Ko da misali a ce mahaifin ya rasu, ba a sa shi cikin rabon gado, wannan naka ne. To ta nan ne za ka mallaki abu naka na kanka.
Saboda haka in ka duba za ka ga kamar misali aikin kamfani ko wani abu, za ka ga mutum ya taso yana wahala da mutum, ba zai rasu kuma a ƙarshe ya zo kuma ya ta wahala da 'ya'yan. Ma'ana, idan ya zama cewar kamfani ne, mahaifin idan ya rasu, kaga 'ya'yan za su gaji kamfani kenan. Kaga ya yi ma mahaifinsu bauta, sannan kuma zai dawo kuma ya bauta ƙarƙashin 'ya'yan. Saboda mi? Kaga bai mallaki nashi na kanshi ba.
Excellent, excellent. Malam Guy, well put. Ka yi bayanin da yake ka warware maganan gaba ɗaya. To, cikin ƙasar mu America, wasu suna samun wannan hikiman kafa businesses, aikin kansu. Amma bayan sun kafa kuma shi kan sun fail. Ba kai ko'ina, aiki shi mutu. Za ka gan wata hajiya ne ta buɗe shago, ta cike kaya da yawa ciki, wato kai kayan zanuwa, abinci, menene, ta cika. Bai kai wani watanni, shekara ɗaya, biyu, shi ta kulle, ta yi bashi. Me ke kawo wannan abin nan? So dai wannan ruwan ido, greed, greed yana kawo wannan abin nan. Domin abin da yasa na ce ruwan ido, greed, kaga kafin su soma wannan businesses, wasu suna shiga wannan fannin nan ne domin wata abuyanta tana yi. Ka gani, wata abuyanta na da wani shago ne da ita tana gan kamar ita ya kamata ce tana yi, ita ya kamata ce tana samu wannan kastomomi. To ya za ta yi? Ba ta yin aikin nan ba, aikin da abuyanta ke ba ta san kan aikin ba, amma ita kuma tana gan gwaninta ne, kima na ce kana da shagon kanka. Shi ta fara sa mai gida zafi: "Mai gida, ni kuma bari mu buɗe shago, wacce a tana budewa." To mai gidan kuma shi ce, "To ke dai ki je ki bincike yadda aiki yake kawai, mu soma namu." Amma in za ta yi bincike, ba za ta yi binciken kanta abin da zai kawo musu ci gaba ba ne. Bincike ta kada wancan yar watan nan, ta ba ta natan nan, ita ta zo ta replace, ta kafa nata. Ka gani, ta ba ta na yar watan nan. Shi yasa wani anyan da suke su bi ne, za ka gan ta tashi da safe, she ta nemi cikin abuyoyinta masu irin wannan aikin nan, wasu gida suke yi, wasu na da shago. Za ta zo gida wurin ki ne, kina sayar da zanuwa, ta zo ta zauna wurin nan tun da safe, ku ci abinci, ku yi fira, ku yi dariya, ta tanye ki ma kina gyaggyara wasu kayayyakin nan. Amma wannan lokacin Ta zo ziyara da niyyar ta zo ziyara, amma ba ziyara ba ne, Malam Gayi.
A zuwan ta zo mata ziyara.
Tana zuwa ne, duk abuyoyinki da za su shigo wurin nan, tana kallo wa ke zuwa wurin, me shin ta zo ta siya, tana kallo su. Kaga nan da ta zauna har yamma, ta ci tuwo, ta kama ta tafi. To nan za ta fara magana da wancan abuyoyinkin nan, ta nuna musu kaman ai abin da kuke sayi wurin wancan nan ada sada, ana ganki wuri kina sai shi kaza kaza. A lala, ba ka ki yi ba ta ni ina bayarwa ka a adadi kaza, zan cajin ki kuɗi kaza. Daga nan ta bari an bar zuwa wurin abuyantan nan kenan, an bar zuwa wurin. Ka gani?
Ita kuma wancan ba tare ta san komai ba.
Ba ta san komai ba, ba ta san ma na yi ba. Amma ka gani, irin wanga strategy ta fara bata mata kasuwa. Wurin can na gida, ta ga an bar shigowa gida, domin wannan abuyanta da ta zauna wurin nan, ba ziyara ya kawo ta ba, ba abota ya kawo ta ba, ta zo ne ta yi wannan kwankwanto yadda za ta weaken business ta, ita ta prosper. To suna yin wannan abin nan. To wasu kuma kina shago ne, za ta zo shago ta zama miki shago, ita kuma the same mindset, tana neman shagonta ne ta buɗe. Wato sananin yanda wato idon mutum ke riye ruwa, greed, inda kike cinikinki, unguwan za ta buɗe nata, ita kuma ta buɗe nata wurin, wai shi abin da kike sayar wannan shi za ta sayar. Akwai wasu abuyoyi da yawa na nan da yake sun shiga gaba fawo, domin ana ƙwace ma juna aiki, ana ƙwace ma juna aiki. Domin kaga yanzu ga malam a gayin, in ka zo ka saya wani fili za ka sayar da ruwa, ni ma na zo zan sayar da ruwa, ba laifi kowa sayar da ruwan shi. Amma she ka sa ma customers nan ka sa musu ido kamar za ka yi aiki ka ja dukansu domin kai ka survive, ka zama mutumin banza kenan. Ba ka zo ka yi fair business ba. Ka zo ne ka bata ni, Kai dai a ce kai ke yi. To suna da irin wannan mindset nan. Shi yasa da ta zo ta samu shago, abin da za ta sayar na shi abuyan ta ke sayarwa A to Z shi za su sayar. Suna sassarwa. Farko yadda za su yi ne, in ta buɗe shago, shi ta ce ita ta fi ba da good price ya fi na abuyan nan. Shi a guje abuyan nan, a guje a zo nan. Za ta ci gaba tana ba da wannan price na har abuyan ta kulle shago. Ka gane? Har ta kulle shago. To bayan abuyan ta kulle shago, to lokacin nan za ta komo tana sayar da kayan nan pricing da abuyan ta ke sayar wannan fawo ta koma wuri. Amma domin ta bata ma business abuyan, shi ka gan shi ta kawo wani abu araha kan marketing nan. Da yawa an bata musu kasuwanci da irin wannan strategy. Ina sayar shi $40, shi ta ce ta tana sayar da shi $30, sha ta wurin nan. Amma ta yi shi dai ne domin ta collapse na ne, ba ta yi shi domin haka ake sayarwa kasuwa ba. Kuma bayan ta collapse na, in ta jawo kastomomi na duka, shi ta koma ta ce ta kuma $40 za ta sayar shi. In dai haka nan ne tun farko, me yasa ba ki sayar da naki 40, kin ban ni ma na sayar da nawa 40 ba? Mu duka mu tsira. A duba nawa yafi daɗi, nawa yafi kyau, nawa yafi quality. Ba su yi wannan abin nan. Malam Adamu, wannan yana cikin strategy da ke bata businesses mutane Africa daga cikin America, su da kansu ke bata businesses junansu. Muna jin ka, Malam Adamu, me ka fahimci cikin wannan abin? Na'am.
To, masha Allah. To wannan wato babban matsala ce, ba ƙaramar matsala ba. Wanda kusan idan ka duba, to baƙin ciki zan kira abin ko kuwa hasada. Ya zama na cewar kamar yadda ka faɗa, ba laifi ba ne, za ka ga guri an zo an jera sama da mutum 10 ko 20 ma, duka ana sayar da abubuwa kala ɗaya ɗaya. Amma kuma ko ina in ka zo za ka samu farashin ɗaya ne, ba wani a ce a'a wancan yana sayarwa ƙasa da wannan. Kawai wanda dai kai zuciyarka ta aminta da shi, to gurin shi za ka zo ka saya. To amma ya zama na cewar a'a, kaga kenan ina nuna baƙin cikin wancan ya samu sai ni kaɗai zan samu. Tunda har zan zo kusa da shi in zo in buɗe shago, kuma kalar abubuwan da yake sayarwa shi nake sayarwa. Idan misali a ce a'a yana sayar da abin naira 150, ni kuma zan zo ina sayar da shi naira 100 100. To kaga dole a lokacin duk yanda aka saba da shi, dole kaga za a dawo gurina ana saya. Kenan dalilin wannan dole kaga shi kasuwancin shi ya yi ƙasa. Idan ya kasuwancin ya yi ƙasa har ya kai ya kare ya rufe shagon, kuma a lokacin in dawo ina sayar da shi 150, kaga ya tabbata zalunci ne babba, ba ƙaramin zalunci ba. Kenan kaga na nuna cewa a'a, shi ne nake baƙin cikin wannan kasuwancin nashi. Me nake buƙata? Ina buƙatar ni kaɗai kawai in samu. Tunda har ya zama cewar ko da ya rufe shagon, in a ce abin adalci ne, to sai in ci gaba da sayar da shi naira 100 100. Amma bayan ya rufe shagon na dawo ina sayar da shi naira 150, ta yiwuwa zan iya karawa ma ya wuce 150 ɗin. Saboda mi? A lokacin a gurin ni kaɗai ne ke sayarwa, babu wani wanda yake sayarwa ba. Shi kuma wannan ya riga jarin nashi ya kare bayan da zai yi. Kaga wannan tsabar baƙin ciki ne. Kenan ba na son wani ya samu sai ni. A ƙarshe kuma in ka ga wannan duka za a ɓata 10 ne, biyar bata gyaru ba. Ko da shi wancan ɗin ya rufe, a ina ganin cewar a lokacin ko da ina samun ci gaba, to ƙanƙanin lokaci za a wayi gari abin da na shuka mashi to zai dawo ya fito gurina. Yadda shi ma ya rufe shagon, to a ƙarshe ni kaina Allah zai cire albarka a shagon, ni ma in zo in rufe. Kaga abin da ake cewa an yi ba uwa ba riba. To ashe wannan kaga ba ƙaramin ci baya ba ne. Idan misali aka zo aka samu guri mutum 50 na kasuwanci, to idan aka ɗan samu tsawon lokaci in ka zo da ƙyar za ka samu mutum 10. Duk wannan bala'in baƙin cikin ne shine suke cin junansu, suke kare kansu da kansu. Kaga ba da za a samu ci gaba.
Ba samu ci gaba. Wannan magana gaskiya ne. Kaga wato ta ɓangaren yanda suke bata businesses junansu kenan. Yanzu za mu wani ɓangare kuma, Bayan sun buɗe shagon nan, kagan ta buɗe shagonta. Yanzu she ta kuma ta fara koran customers. Masu zuwa su sayi kayan kuma, sha fara ana koran su. Ana koran su. Wani tsarin da bai da kyau. Akwai wani shagon da nake yawan zuwa wani lokaci na siye kayayyakin abinci. Mutumin Afirka ke da shi, domin gaskiya ni ban da access irin kayayyakin abincin mutanen Afirka, ban da su da yawa. Amma inda na bullo inda ake da su, na shiga in je in siye kadan. Ka gane? Wasu ban iya dafa ba, na duba YouTube in koyi yanda ake yin dafa, kuma yana da daɗi in ci. Ka gani? Aha, in je yi. To, wani lokaci na je na sai da yawa kusan 500, dala 500, 600 kayan abinci. Sai matan da mijinta suka ji daɗi, suka ce, "Wow, kai sun ji daɗi, yau an musu ciniki." Sun ji daɗi ƙwarai, kasuwa ya je sama. To she ban zuwa wurin nan kowane lokaci, ina yin kai wata kaman watanni 9 ban ta yi wurin ba. Ka gane? Don ba kullum nake ci wani abin ba. Amma na bi unguwan da ina shiga. Na shigo wani lokaci kuma na zo na sai kaya kusan dala 1,000, na sai kaya abinci daban-daban, daban-daban. Suka ji daɗi. To she muna nan wani lokaci da na sake zuwa, she na siye wani abu dai kamar dala dai 30. Ranan nan dala 30 na siye, malam, da na duba fuskan kowa cikin shago ba murmushi. Na ce, "A'a."
A to, ai kai da ake so ka sai na 1,000 da wani abu ka dawo 30, ai kaga.
Na ce, "A'a, me kuma ke gani ba murmushi ba, wato yanda ake faran wani abu da ya sake." Na doki kayan haka na tafi. Da na sake zuwa kuma kusan na huɗu, sai na sai kuma kusa 30 da rabi ko 33 haka. Sai na sai. Malam, mutane aka yi sanyi. Na wuce, ina gan kaman wani abu na sakewa. Hababan da kuma sanda zuwan da ake yin himman cikin ya ragu. Ina dai bincike, ina duban su. Sai na sake dawo wani lokaci, da na sake na dawo wani lokaci, sai na gan ga mutumin ya tashi, mijin matan. In na bi agu ya bi agu, ya nuna mai ce wannan wato lemu yana da zaki, yana da kyau ƙwarai, yana gyara kaza. Wannan kaza haka. Sai ta koro mini, ta koro mini. Sai ni kuwa da pressure ya yawa, sai na sese wasu abubuwan da yake nuna wan. Na sese su, na zuba, na sai kusan 400, na fita. Da na zo da kayan gidan na zuba kan ga, mai daki da ta tambaye ni, wai wani dodo na kuma ke ga? Me ka ta kwason ga? Ni ma na ce mata gaskiya ban sani ba, mai shago ya ce kaza, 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 aka na sai na ce, kasa ya sa ni bashi. Pressure ya sa ni bashi. Abubuwan da ban bukatan duka ya matsa mini, ya pressure na nase. Nase. To da na koma wurin nan na biyu na kaman kusan shida, sai na sai kaya. Sai na gan kaman yanzu na sai kaya duka ana kara mini kaman dala 30 da wani abu kai, kuɗin da ya kamata biyan. Ana sata na.
Ok, akan abin da kake za ka saya wani guri ana ƙara maka.
Ana kara mini, in na zo na saya abu, in sa da kaman $200, sai su buga mini lissafi ce min 250. Sai ni man biya, ban gadama. Sai na ce bari in bincike abin da yasa ake sata na. Matan nan, matan mai shago, wata hajiya ne da yake ba Arabiya ba Ingiliziya. Ka gani? To, ka gan ka rasa kuma Arabiya da Ingiliziya dai, lissafin ka ya wuya.
Akwai matsala.
Lissafin ka ya wuya. To, ina duban ya take lissafin. Za ta kama kaya 10 ne hakan ga, wani kaya kamar uku, sai ta ce 50, 56. Tana ta zubawa, ba ta use calculator. Shi nan kaman gade, ga yaudara ne, yaudara ne. To, tun wannan lokacin nan, in na zo shagon nan na riƙa takarda ne da pen, in rubuta abin da nike son duka in zo in biya. To, kaga ya kai wani lokaci, yanda suke yin nan, gaskiya shi zama pressure. Suna sa maka ne ka si. Na shigo shago, da na shigo shago ga matan nan da abuyoyinta, da wasu kastomomi suna wuri. She ta ce ma abuyoyinta nan da 'ya'yanta, Duka su tashi su bar mata wuri. Babban customer ta ya zo, babban customer ta ya zo, duka su bar mata shago. Haka aka fara bani hankuri, ana ta fita, kowa na wasewa, kowa na washewa ranar, kowa ya wase. Wanda kastomomin da suka zo kuma, wani zai biya kayan shi, shi ta juya yana duba na don yanda ta yin nan, ka gane, she mai she ta kallo na, ni wane ne? To kaga cikin ikon Allah, ranan nan na zo in sayi wani abu ne dala 5. Abin da ya kawo ni shago, na zo in kashe dala 5 ne. Amma yanda matan nan ta yi ta kore kowa, ta ce mai shagon ya zo, babban customer ta ya zo. Sai da na bar wurin nan da kaya kamar dala kuma 400. Na fushi. Domin yadda ta yi, ya salam. Kuma malam kai, yadda ta kore kowa ta
bari shago. Wato kai yawa, an tara maka ƙasa kai ko.
Wallahi, yadda ta yi ta kore kowa shago, ta ce mai shago ya zo, wannan shi ne babban customer ta. Ta bari yanzu ga wasu da suka zo za su siya abu $20, suna gan kamar su ba kowa ba ne. Aka kore kowa, har ma na bani haƙuri. Shi na gan kamar in na zo na doki wannan abin nan dala 5 ko 6 na zo na ajiye dai, babban kunya ne o. Ya kawo babban kunya wuri. Sai na je na ta kwasa, ina ta kwashewa, ina ta kwashewa, ina ta kwashewa. Ina tare da mai daki na, sai ta kira ni kan waya, ta ce min kamar, na kusa awa 1, abu ɗaya ta ce za ni sifa lafiya ne. Sai na ce mata komi na nan, ba wani fa ba, ina zuwa da layi da yayi kaza yayi kaza. Malam, lokaci ina ta kwasa, ina ta kwasa. Da na fito shagon nan da kayan nan, na kusa wurin motan, ina tunanin me zan gaya mata, me kayan ga me za ka yi? Ba mu buƙata kayan nan duka, ba mu buƙata. Amma pressure da irin wannan ba mu buƙata abin nan.
abin,
Na kwaso shago duka na fito da shi, na kawo wurin mota. Aka muka sa kayan ciki. To ka gan tun wannan lokacin nan, sai na bar zuwa wannan shagon nan kamar yadda nake zuwa, domin me? Kana bashi ne, suna bari ka bata wato lissafinka. To ka gan yanzu da na bar zuwa wurin nan, example, wanne fi mata alkhairi, in zo wurin nan zo sa abu dala 5 ko kar in zo ma sam? Ai gara in zo sai dala 5 na, ki kama bakin ki shiru, amma sai ta kiya. To abin da ya same ni kenan, Malam Adamu, muna ji mana gai.
To abin da ya sa, wato kar ka ga laifinta. Ka san dalili? Yauwa.
Na, muna ji.
Yauwa, saboda ai duk wanda kake samu gurin shi, to da ka gan shi kawai kai ka san kawai kai ranar kawai kai baka da wata matsala, komai naka ya warke. To dole ne, dole misali ka ga ya zamana cewar ka dinga samun karɓuwa yanda ya kamata a gurin, saboda sun san duk in ka zo kana sayan abu da yawa, to dole ne duk lokacin da za ka zo za a yi farin ciki da murna da zuwanka, kuma za a tarairaye ka. Ta yi misali, wa'yancan kwastomomin nata sun jima suna mu'amala, kuma kai sabo ne, kuma ga irin cinikin da kake yi, duk da ba kowane lokaci kake zuwa ba. To dole ne duk lokacin da ka zo ɗin za a tarairaye ka. Ka san da ɗan adam yake, ai ta yiwu misali, yanzu misali inda ka je ba a ma wannan tarairaye, to kuma za ka ga, ya za a yi wannan ina zuwa gurin su ina sayayya kamar wannan, amma kowane lokaci in na zo kamar kyauta za su bani kuɗin. Za ka iya samun wannan damuwa a zuciyarka. Yanzu kaga kasuwanci ne. An zo saboda ƙasar da aka tara maka, kana tunanin za ka sai abu na dala 5 ko dala 10, amma an tara maka za ka sai na 400.
Na kwace kayan nan ban buƙata. Na fito da kayan ina bakin ƙofa, ina ta zufa. Ban san da zan da kayan ba. Ka gani?
To ka gani, to akwai nan kasuwa ne.
bai kamata suna yi haka Bai zo yanzu ta kore customer kenan o. Sun kore customer. Ka gani? Ya kamata ka bari mai shi Na'am.
ina zuwa, ina zuwa. Dan Allah kamar da ya faɗi. Ai abin da za su yi tunani, iya wannan abin kana ra'ayin shi, idan baka buƙatar shi, to ai ba za ka saya ba. Ba su san kuma cewar a'a, kunya ce ta sa ka sayi wannan abin. Su abin da suke tunani, ai duk lokaci kuma da zaka zo zaka ci gaba ne. Idan misali ka sai wannan na 400, ka sake dawowa zaka sai na 500.
Kuma suna amfani cewar in suka nuna ma cewar wannan abun yana da kyau ka saye shi kaza kaza suna, to kaga nan ma sun samu wata hanya. Amma inda misali a ce a duk lokacin da aka zo aka nuna ma, ko da misali za ka tsaya da ka ce a'a, ba wannan nake buƙata ba, ga wanda za a bani, ga wanda za a bani, to shikenan kowane lokaci in ka zo za su barka ka zaɓi me kake buƙata.
Ai abin nan ba ka yi wayo kuma ba, yanda ka zo da ka sai na dala 5, sai ta ce maka in za su sa ka bashi, oh, don Allah in ba ka zo da kuɗi ba, kwashe duka ka zo ka biya gobe, kwashe duka ka tare shi bashi bashi an sa maka, kaga kana kwashewa aka gani. Domin ashe ta ni na san kamar in na faɗi, in na ce oh, na bar wallet na gida, ta ce kwashe ka tare shi, kai mun san ka, ka zo ka biya, ka si ka si ka gani. Shi yasa bayan na bar zuwa wurin nan kwana 2, wani lokaci sai na ce bari in je in leka wurin nan. Da na shiga wurin ina duba wani kaya, shi na ganga na mijinta ya tashi ya sai bayan, na ce kai, yau kuma, yau kuma ya zo bayana ina nuna min wasu kayayyakin. Na ce yau za a yi wannan kuma ba yau ba sam. Na ɗauki wani abu da ya kawo da aje wurin nan, na biya na gudu. Na ce musu daga baya na son su sayi manyan kayan nan. Ta kaga yin wannan abin da yana koran kasuwanci, yana koran customer, ya bari wani na gan kamar ya zo ne an masa mishi, shi ya sayi shagon nan duka. Ya kamata ka keep wanda zai sayi dala 5 5, uku uku, huɗu huɗu, shi za ka ha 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 da ya zama maka successful business. Da yawa na nan su bari wannan abin da suna yi, wasu sun ji wanga magana daga baya sun ce gaskiya ne abin da muke faɗi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne wannan abin da kagan a cikin wannan series ga mun yi magana ɓangare daban-daban. Na yau kenan, an mun dawo another episode za mu zo mu shiga cikin sauran ɓangarorin nan. A Malam Gayi, ina ce ka ba mu maganan ka ta ƙarshe, sannan mu sallama da mutan duniya, mun dawo mu zo mu ci gaban insha Allah.
To alhamdulillahi, to wannan dai nasihar da za mu wanda ba su ɗabi'an nan shi, arziki Allah shi yake bayar da shi, kuma duk lokacin da ka tausaya ka taimaka wa wani, to bi iznillahi ta'ala kai ma Allah zai tausaya maka kuma ya tallafa ma wasu hanyoyi. To duk dai lokacin da kake ganin cewar a'a, wani shi Allah mawadaci ne, ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Ashe duk lokacin da ka nuna wani kake ganin cewa a'a, wannan shi ne ma ya toshe hanyar arziki, to ai ka samu matsala.
Gaskiya ne.
Ka samu matsala. Ashe menene? A'a, dage, kar ka sa hasada a zuciyarka. Yadda wancan ya nema, kai ma ka zo ka nema billahi ba tare da wata mummunan manufa a zuciyarka ba. To gaba ɗaya sai ka ga Allah ya taimake ku, wancan ya samu, kai ma ka samu, kaga ci gaba ne. To amma idan ya zama da cewar an zo kamar bayanin da ne, mutum 10 ko 20 suna jujjuyawa, an zo an waye gari mutum biyar ne ko mutum uku, kaga ba ƙaramin ci baya ba ne wannan.
Gaskiya ne. Ni dai
To ashe kaga yana da kyau mu san wannan.
Na ni da abin da zan kara maka, Malam Ga, shine duk lokaci da ka shiga shago aka kore mutane, aka ce babban kasama ya shiga, gudu ka gudu ka fita ciki, gudu kamar sauri ka
A ja zai na mato abu ga mota.
Wallahi za baka bi, za baka rance sai ka sai shi da bashi, eh, ka sai shi da bashi. To irin wannan abin nan gaskiya su kiyaye, wani abu ne da yake I don't think is nice, yana bata businesses. Eh, a kore mutane, ai wanda aka kore su ma suna ba da haƙuri kaman sun shiga hanya na. Ina ce eh, wajen zan sai wani kana ba na haƙuri da na je na aje ka na kwakwashe kayan na kai ƙofa, shi gagan fuskar mai ɗaki na tana kan yau kuma ka je kai wa dabin da kuma ce ba ni ba ne har ba. Mun dawo zo mu ci gaba da tattaunawa mu. A Malam Gayi da mutan duniya, muna muku sallama, muna mu dukan mu have a good day. Mun dawo mu zo mu ci gaba. Until the next one, Fuad Umar, Qibla FM, salam.